A gunsu ba laifi ba ne. Amma mu musulmi muna da ka'ida, ita mace uwa ce, ita mace mujtama duk rayuwa, ita ce shugaban kasa a gida, ita ce ke da tarbiyya, ita ta haifi kowa a ta annabawa, mace ne ta durkusa ta haife su. Duk shugabanni da ka ga mace ne ta haife su, uwan kowa ce. Ita ce za ta saya ta fara tarbiyya, ta fara abin da ta haifa, ta kula da abin da ta haifa na tsafta da ilimi da tarbiyya. Ita ne za ta bari usra, abin da ake kira dangi. Mace ne za ta gina dangi, a ce wane dan wane ne, wane dan wane, don kar haɗu a zama kamar dabbobi yan akuya. Mace za ta kiyaye wannan. Mace za ta saya ta sani abin da ake kira dangi. Sani ya kamata wannan dangin sa kaza, mace take da san mutum ina mafitansa take. To in dai har mace wannan kiraye-kiran da ake yi, wannan wani tabi'a ce na bature, wanda ta tashi ta yi aikin gwamnati ko ta yi wani abu, ta haifi yara daban-daban kowa da ubansa, kuma ba wanda zai tambaye ta. Rayuwa ce ta bariki, ƙarshe kuma ta zama bata da wani albarka. Wannan kiraye-kirayen da suke yi, kiraye-kirayen mace ta zama yar iska, ta zama karuwa, ta zama yar daudu, ta zama bata da wani amfani, da bandugo, bata da wani amfani, ta lalace. A ƙarshe ba za a ji tausayinta ba, a bar ta juju a cici, in ta lalace ba wanda zai dame ta. Amma yadda mace za ta zauna uwa ta gari lokacin da tana budurwa, ita ilimi ana neman, tana da ilimi, tana da tsafta, tana da hankali, tana da ladabi, ta san ya kamata, ai kowa zai neme ta. Saboda haka wannan kiraye-kiraye, kiraye na faske da fujurai, wanda suke so mata ta zama faske, ta zama kamar yanzu hoto, in za a sayar da abinci sha kai ta kanci a yi hotonta, ta zama ita ke ake talla. Saboda kyau da Allah ya bata, ta fara tashi, sha tallanta, amfani da ita, a mata ciki, a sa mata poison. Musamman yanzu, wai ke jin tausayin su? In tana shekara 16 ko shekara ba ta san komai ba, sha neme ta, sha sa mata cutar sida ko cutar AIDS. Wanda ya sa mata kuma daidai zai iya rafa cewa ba shi ya sa masa ba, ko ya mata ciki, ya ki kula da ita, ko ya lalace ta, ya sa mata cutan kazanta na kaikai a gaba, sannan izba da ita, ko ya mata ciki ƙyale ta, ta ta fama da yaran, kuma iyayen ta lalafa fakirai ne, ba abin da za su ci, ta zama na bata da wani amfani a rayuwa. Ma yadda ta kama kanta, ta kama kanta, ta zama budurwa, shi ga kowa yana neman ta, kuna neman a ta aure. In ta aure kuma ta zama tana da izza, tun da rakon tarihinta yana ci ta uwa ce nagari, tana da rabo, tana da hankali, tana da ladabi, tana da kunya, tana da ta san ya kamata. Sha gani ita tana fada miji mai naji, tana da hankali, tana da shawara, tana tattauna da miji, ba ta iya abubuwan da za ta zama ta haifi yaran da za ta iya tarbiyyar su zama shugabanni. Wannan shine. Amma kiraye-kiraye da yanci, in ta tashi yancin wa za ta yi? Tana shekara 16, 12, 20, an ce ta fita, ta je rawa, lana wajen rawan so dansa da ita, ta yi ciki, miji guje shi, ko duk wanda ke son ya guje ta, ta fama ciki har wata 9 tana fama, ko a zuba mata cuta, cutan da ba zai mata amfana ba, ya cuta da ita. To saboda wannan kiraye-kiraye kiran iblisai ne wanda ba san ciwon kansu ba. Allah ya kare mu da wannan kiraye-kiran banzan mara ma'ana.
Amin, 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 akramakallah. Sauran uwaye suna ce babban lokacin da.